Carlo Ancelotti ya yaba wa ɗan wasa Vinicius Junior a yau ranar Juma'a bayan rawar da ɗan wasan ya taka a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Bayern Munich a gasar Zakarun Turai. Kocin yana mai cewa wannan shine lokacin Vinicius. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ya kasance fitaccen ɗan wasa a karawar da ƙungiyar Real Madrid ta doke ƙungiyar Bayern Munich da ci 2-1 a filin wasa na Santiago Bernabeu a ranar Laraba, bayan da ya zura ƙwallaye biyu a wasan farko mako guda da ya gabata. Vinicius Junior mai shekaru 23 ya kuma zura ƙwallaye 13 a gasar La Liga ta bana. Hakan ya taimaka sosai wajen lashe kofin gasar La Liga da ƙungiyar ta Real Madrid ta yi. Carlo Ancelotti a wani taron manema labarai a ranar Juma'a ya ce Vinicius Junior yana ɗaya daga cikin mafi kyawun a duniya. Wannan shine lokacin Vinicius Junior, kuma yana ba da gudunmawa sosai a ƙungiyar. Ya taimaka wa ƙungiyar ta kai wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai, kuma ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe gasar ta La Liga. Hazaƙar Vinicius Junior ta haifar da raɗi-raɗin cewa zai iya zama ɗan takara don lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2024. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Qadisiyah da ƙungiyar Al Ittihad na fatan ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Manchester City Kevin De Bruyne, kamar yadda ɗan jarida Rudy Galetti ya ruwaito. Rahoton ya ci gaba da cewa kwantaragin ɗan wasan mai shekaru 32 zai ƙare ne a shekarar 2025, kuma ɗan wasan na ƙasar Belgium ya ce zai yanke shawara da zarar kakar wasa ta bana ta ƙare akan makomar tasa. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Manchester United ta miƙa tayin albashi na fam miliyan 8.6 a duk shekara ga ɗan wasan bayan ƙungiyar Juventus Gleison Bremer, cewar jaridar Calcio Mercato. Ɗan wasan bayan na tsakiya na ƙasar Brazil zai iya taimakawa ƙungiyar wajen magance matsalolin tsaro da kulob ɗin ke fama da shi bayan da ya sake yin wata kyakkyawar shekara mai ban mamaki a ƙungiyar ta Serie A. Ita ma ƙungiyar Atletico Madrid tana zawarcin Bremer, wanda ƙungiyar ta Italiya ke kiyasta darajarsa akan sama da fam miliyan 60. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Aston Villa suna zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Atletico Madrid Reinildo. Ɗan wasan bayan na ƙungiyar ta Atletico Madrid na hagu mai shekaru 30 yana da sauran kwantaragin shekara ɗaya kacal a ƙungiyar ta Atletico Madrid. Kuma jaridar The Sun ta bayyana cewa ɗan wasan zai iya samuwa akan farashin fam miliyan 8 kawai a lokacin bazara. Ƙungiyar Chelsea za ta sake ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Emi Martinez daga ƙungiyar Aston Villa a lokacin bazara, cewar jaridar Talksport. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta Chelsea na shirin sake farfaɗo da sha'awar su ga mai tsaron ragar wanda suka yi ƙoƙarin ɗauka a bara. Martinez, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal ne, ya lashe gasar cin kofin duniya kuma an san shi a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun masu tsaron gida a duniya. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Liverpool kuma za ta buƙaci a biya sama da fam miliyan 73 don siyar da ɗan wasan gabanta Darwin Nunez. Wakilin ɗan wasan kuma Jorge Mendes yana ƙoƙarin tura ɗan wasan zuwa ƙungiyar Barcelona domin yana da kusanci da shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta. Ɗan wasan da zai iya koma ƙungiyar Liverpool kuma ya kasance ɗan wasan ƙungiyar PSV Eindhoven, wato Johan Bakayoko, wanda kuma yake samun zawarci daga ƙungiyar Arsenal, ƙungiyar Brentford da ƙungiyar Borussia Dortmund. Ƙungiyar Juventus kuma na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar Bologna Riccardo Calafiori, yayin da suke shirin rabuwa da ɗan wasa Bremer wanda ƙungiyar Manchester United ke nema. Ƙungiyar ta Manchester United dai ta shirya tsab domin fara tattauna batun kuɗin ɗaukar ɗan wasan Benfica João Neves, wanda ake ganin zai maye gurbin ɗan wasa Casemiro wanda zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester City Yan Couto, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar Girona. Ƙungiyar Bayer Leverkusen da ƙungiyar Juventus da kuma ƙungiyoyi a gasar Premier League da dama suna zawarcin sa. Haka zalika, wani rahoton ya bayyana cewa idan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar West Ham United Lucas Paqueta ya fuskanci hukunci kan bincikensa na yin caca da ake yi, to ƙungiyar Manchester City ta shirya tsab domin kawo ƙarshen sha'awar da take yi na siyan ɗan wasan na ƙasar Brazil. Ita kuma ƙungiyar Real Madrid ta shirya tsab don ba da kwantaragin shekara guda ga ɗan wasan gaba Joselu, wanda ya zo zaman aro daga ƙungiyar Espanyol, kuma a cikin yarjejeniyar da ƙungiyar ta ɗauko shi daga zaman aro akwai zaɓin siyan ɗan wasan na dindindin idan ƙungiyar tana buƙata. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Ƙungiyar Bayern Munich na shirin yin awon gaba da yunƙurin ƙungiyar Chelsea na neman siyan matashin ɗan wasan ƙungiyar Palmeiras Estevao, wanda ake yi wa laƙabi.
Da Messinho, kuma a shirye take ta ba da kuɗin da zai wuce euro miliyan 60 kan ɗan wasan. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na yunƙurin siyan ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen Florian Wirtz, wanda take tunanin maye gurbin ɗan wasan Toni Kroos da shi a bazarar shekarar 2025, rahotanni daga jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan mai shekaru 21 ya taka muhimmiyar rawa a kakar wasanni ta bana da ƙungiyar ta Bayer Leverkusen mai cike da tarihi, wanda a yanzu haka suna a wasan ƙarshe na cin kofin gajiyayyu, wato Europa League, kuma hazaƙarsa ta sa ƙungiyoyi kamar Arsenal, Bayern Munich, Manchester City da Real Madrid ke zawarcinsa. Amma duk da zawarcinsa da ake yi, Florian Wirtz yana son ya ci gaba da zama a inda yake na tsawon shekara guda. Aƙalla ana son euro miliyan 150 kafin a siyar da shi, amma kuma ta ɓangaren Florian Wirtz yana son ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Ta ɓangaren ƙungiyar Real Madrid kuma tana kallon Florian Wirtz zai iya maye gurbin Toni Kroos. Florian Wirtz idan yana wasa yana tafiya gaba wajen zura ƙwallo fiye da yadda Toni Kroos yake tafiya, don haka zuwan sa ƙungiyar Real Madrid zai iya daƙile haskakawar da Jude Bellingham yake yi. Har yanzu dai ƙungiyar ta Bayer Leverkusen bata sadaukar da Florian Wirtz ba, yayin da tsarin Los Blancos ɗin kuma ya dogara ne da Toni Kroos, wanda kwantaraginsa zai ƙare a bazara, kuma ana sa ran zai yanke shawara a watan Mayu kan sabunta kwangilar tasa. Amma kuma wani rahoto ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez zai yi wata ganawa da 'yan wasan tsakiyar na ƙungiyar Real Madrid Toni Kroos da Luka Modric, inda za a yanke hukuncin kan makomar 'yan wasan biyu, cewar jaridar Marca. Kuma rahoton ya bayyana ne a yau Juma'a. Kroos mai shekaru 34 ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid waɗanda suka fara a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai, a wasan da suka doke ƙungiyar Bayern Munich da ci 2-1, yayin da Luka Modric shi kuma mai shekaru 38 ya kasance mai matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, amma tasirin ɗan wasan ya ragu domin ana yawan aje shi a benci a wannan kakar wasannin. Kwangilolin 'yan wasan biyu za ta ƙare ne a wannan bazarar, kuma a cewar jaridar ta Marca dai ba za a yanke hukunci kan ko za a tsawaita zaman su ko ba za a tsawaita ba har sai sun zauna zaman tattaunawa da shugaban ƙungiyar Florentino Perez. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Joao Cancelo zai ƙi amincewa da koma kowace ƙungiya amma banda ƙungiyar Barcelona, kuma zai iya sanya ƙungiyar Manchester City ta samu fan miliyan 25. Cancelo ya shafe wannan kakar wasannin a matsayin aro tare da ƙungiyar ta Barcelona, kuma yana da muradin ci gaba da zama tare da su a kakar wasa mai zuwa, amma yana da kwantaragi da ƙungiyar ta City har zuwa watan Yuni na shekarar 2027, kuma suna son siyar da shi kan farashin fam miliyan 30. Sai dai jaridar Sport ta ƙasar Spain ta ce Barcelona na son siyan ɗan wasan ita kanta. Cancelo da ya samu rashin jituwa da koci Pep Guardiola, wanda da farko ya tura shi zaman aro zuwa ƙungiyar Bayern Munich a watan Janairun shekarar 2023. Mai sauraro, ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar AC Milan na neman ɗan wasan baya Emerson Royal, wanda ake tunanin za ta biya euro miliyan 30 domin shawo kan ƙungiyar Tottenham ta siyar da ɗan wasan. A ɗayan ɓangaren na ƙungiyar Inter Milan kuma, Inter Milan na neman ci gaba da riƙe ɗan wasan gaba Marcus Thuram, wanda ba za ta ji takaici ba idan ta samu kuɗi euro miliyan 85 a kansa, domin hakan zai baiwa ƙungiyar ƙwarin gwiwar tara kuɗi, cewar jaridar Sky Sports. Haka zalika, jaridar Mundo Deportivo ta ruwaito cewa ƙungiyar Barcelona na son ɗan wasan ƙungiyar FC Porto Pepe mai shekaru 27. Ɗan wasan ya ƙarfafa ƙwazonsa a wannan bazarar. Haka zalika, ɗan wasa Victor Osimhen baya sha'awar komawa Ligue 1, wato ƙungiyar Paris Saint-Germain, amma yana mai da hankali kan koma ƙungiyar Chelsea ko ƙungiyar Arsenal a gasar ta Premier League. Shi kuma ɗan wasa Xavi Simons kuma baya son koma ƙungiyar Paris Saint-Germain lokacin da zaman aronsa da ƙungiyar RB Leipzig zai ƙare. Ana tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu kan yarjejeniyar dindindin, wato ƙungiyar Paris Saint-Germain da ƙungiyar RB Leipzig akan ɗan wasan, amma ƙungiyoyin ƙasar Ingila suna nuna sha'awar su akan ɗaukar ɗan wasan. Ita kuma ƙungiyar PSG na fatan sake tura Xavi Simons a matsayin zaman aro, kuma za ta yi ƙoƙarin kaucewa siyar da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Holland zuwa ƙungiyar Barcelona dindindin. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
404 for